Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad al-Bawth rahmatullahi alaihi, salawatullahi wassalamu alaihi wa ala alihi haka qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, barkamu da ibada ta watan azumi, watan daɗi, watan falala, watan yabo, watan aminci, watan nutsuwa, watan da yake ƙara kusancin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna cikin goman ƙarshe, alhamdulillah, alhamdulillah, wanda a cikinsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sauka mashi da Alqur'ani mai girma. Allah yana cewa: "Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khayrun min alf shahr." Haƙiƙa mun saukar da shi a cikin lailatul qadr. Sai Allah ya tambayi halitta, me ya sanar da ku menene lailatul qadr? Yace lailatul qadri, shi lailatul qadri khairun min alf shahr, shine mafi alkhairi fiye da wato watanni guda 1000. Wata dubun nan zai baka shekara 83 ne, 83 years. To abin da wannan watan yake ɗauke da shi na alkhairi, sama da shekara 83 zaka kafin ka same shi, saboda sauka Alqur'ani mai girma. Annabi alaihi salam ya kwadaitar da mu bisa ga neman wannan wata, kamar yadda hadisin sai da Aisha ya nuna mana cewa idan wannan kwanaki goman ƙarshe ya shigo, Annabi alaihi salam yakan naɗa shimfiɗar sai jingine ta, kuma ya ƙara jan zagi dantsi gurin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka ya kwadaitar da mu ma mu yi irin wannan ibada gwargwadon abin da Allah ta'ala ya buwace mana. Sahabbai sun tambayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaushe ne za su nemi Lailatul Qadri, sai ya ce a asharata awakhir fi Ramadan, kwanakin ƙarshe guda 10 na watan Ramadana. Sun tambaye shi a wani rana yake, sai ya ce mara, wato ko 21 ko 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Duk da wasu daga cikin sahabban Annabi kamar Abdullahi ibn Abbas sun bugi ƙirji, sun ce: "Wallahi innahu la fi 27." Yace na rantse da Allah, shi da qadri na zuwa ne a daren 27. Aka tambaye shi da me ya dogara, sai ya ce Allah ya ambaci Lailatul Qadr a cikin Alqur'ani sau uku, wato inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. Wato kuma kowanne lailatul qadri harfi tara ne da shi. To in kace tara sau uku zai baka 27. Wannan shine ramzin da ya dogara da shi, kuma aka fi sare da wannan rana 27. Amma ala ayi hali mu dage 21, kai mu dage duka kwanaki guda 10 ma, gwargwadon abin da Allah su ta'ala yi mana a buɗi da shi. Fatan da muke muwafaka da dacewa da haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana yawan haɗa shan ruwa gidaje mabambanta, gidajen mawadata, gidajen malamai, gidajen masu mulki da kuma gidajen yan uwa na talakawa. Wato akwai wata addu'a wadda Allah baya jiyar da ita, duk wanda kawai addu'ar yana amsawa. Shi da duk wanda ka sha ruwa a gidansa, shine kai mar addu'a irin addu'ar da Annabi yake in ya sha ruwa a gidan mutane. Da manzala yake cewa: "Aftar indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-mala'ikatu." Aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-mala'ikatu. Wato masu azumi sun sha ruwa a gurinku, makusantan Allah sun ci abincinku, kuma mala'ikun Allah sun nema muku yardar Allah. Da haka duk wanda ka faɗi wannan magana a gidansa, Allah ta'ala ya sauka da aminci da yarda, kuma ya ƙara wadata shi da abinci. Da haka yan uwa, duk wanda muka sha ruwa a gidansa ko ya haɗa mana buɗe baki, kada mu manta karanta wannan addu'a. Muna fata zai yi bikin sallah lafiya. Allah ya sa matasanmu da yaranmu ƙanana su kiyaye alfarmar wannan wata, kada da an yi sallah kuma a ce sannan za a yi shiga banza da askin banza da yawon banza. Abin da ake buƙata shine sada zumunci da farin ciki da murna da nishaɗi cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya halatta maka. Da wannan nake gayyatar yan uwa, in Allah ya sa aka yi sallah yau, to ba ranar ba, ba washe gari ba, ba wata washe garin ba, to wata, wato in ka irga aka ce 1 ga Shawwal, 2, 3, to ranar 4 ga Shawwal Muna gaita dukkan masoya Annabi mu haɗu a babban ɗakin taro na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata don gudanar da bukukuwan sallah yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yassare mana. Wato za a zo a yabi Annabi, a yi kasidu waɗanda suke girmama addinin Musulunci, musamman ga yaran mu ƙanana. Cibiyar Ambato ita ke ɗaukar nauyin wannan taro, ba kuɗin shiga ake biya ba, kyauta ne insha Allah ta'ala. Ma'assalam ala barakatullah.